Amina, yanzu dan girman Allah abin har ya kai ga haka.
Na'am.
Abin da kike mun ya wuce cikin gida, yanzu har ya fara fita waje. Ban hana ki ci a cikin gidan nan ba, ban hana ki sha ba, ban hana ki sutura ba. Daidai gwargwado abin da nake da shi nakan ɗauka na baki in ce ki riƙe hannunki ko da wata larura za ta zo. Har ki zo min da larurar wasu ma a waje idan ina da shi na yi, amma duk abin da nake yi bai isa ba har sai ta kai ga kin tafi kina rantar kuɗi saboda ma ki zubar min da mutunci. Rantar kuɗin ma ba a gurin kowa ba sai a gun mai gadin gidanmu.
Me gadi? Luda yake ko moɗa?
Ko ma menene? Ko ma menene?
Wannan
Ai san da kike karɓar kuɗinsa kin fi kowa sanin sunansa. In ma kula tandu ne kin karɓi kuɗinsa. Yanzu saboda ki magana ta tashi shi nake cewa ko wai moɗa ko wa dai da kin ma manta sunansa ko amma baki san manta kuɗinsa nake zuwa ki karɓi kuɗinsa.
To na san ba wanda ya shirya min wannan kitimarmara a cikin gidan nan. Safiya ce ta shirya min shi. To amma alƙalin kowa Allah, akwai Allah, Allah ina kallon kowa a halin da yake a ciki. Ni dai a cikin gidan nan a raɓa nake kamar kunne gidan nan.
Ai matsalar ku kenan, da an yi magana sai kun nemo wanda za ku samu ku saka ɗa a ciki ku ɗora masa laifi. Kuma ga gaskiya ƙiri-ƙiri akwai ta.
Abinci, ruwa, tea, bread, duk abin da yake a cikin gidan nan hatta sutura idan na saka cewa take yi mini kuɗin mahaifinta ne. To ya kamata gadon nan dan Allah dan Annabi a raba shi. Ka bata nata ka ɗauki naka. In ya so ni in san kuɗin mijina ne abin da yake yi min ba kuɗin mahaifinta ba ne. A daina min wannan gori a cikin gidan nan ta dinka ce min sai ka ce wata ƴan matsiyata ce ni. Ya rayuwa haka.
To sannu uwata, sannu uwata da kike bani umarni. Shikenan a raba kuɗi an bayar, ki samu wata dama ko ya wuce ma kan mai gadi, da kina tsaya kan mai gadi tunda na raba kuɗi na bata, sai ki samu damar da zaki ringa fita makota masu shago masu shigowa tala su ringa cewa da Allah su dan baki kuɗi yanzu mijinki bashi da kuɗi yanzu ko? Ki samu damar da zaki ringa rance kenan.
Dan Allah dan Annabi ni dai kawai ka raba ni da ita, babu ni babu ita. In ma wani abu ne ko menene ma a cikin gidan nan ka raba ka bata nata, ni ma nawa daban. Kawai ni mu daina ma magana, ba dole bace ba magana tunda ba wa'ayinta aka yi ba. Dan Allah dan Annabi a haƙura.
Kin ga ba ki isa ba, ba ke kike aure na ba, ni nake auren ki. Kuma duk duniya ba ki sake raba ni da ƴan uwata ba, domin ba ni da wata ƴar uwa sama da ita. Ke fa, a yau in na rabu da ke tafiya zaki naki dangin. To akan me zaki ce rabu da na dangin?
Ai dama ba cewa ne zan raba ka da ita ba, kawai ni magana, kawai ni mu daina magana ni da ita.
Ayo gashi na ku kin fara? Kin ga, abin da nake so ki gane shine Safiya ma bata san an yi wannan maganar ba. Kwata-kwata ba ina kare ta ba ne, na san tana da laifi. Ban kuma ce ba mai laifi ba ce, amma bata san an yi wannan maganar ba. Watan tonon asirinki ne dai ya kama. Da rana tsaka Allah ya tsaye da watan tonon asirinki. Asirinki ya tonu, na gane kina rance a gurin mai gadi. Mai gadi. Allah ma dai ya sa a rancen aka tsaya.
Ba komai. Ai shi yasa te kwantai, wallahi azimi shi yasa te kwantai, sai an yi addu'a. In ba a yi wasa ba, wallahi sai an yi addu'a.
Ba a kanta aka fara kwance ba. Ya isa.
To
A sa full stop da Allah.
akwai Allah, alƙalin kowa Allah, Allah kuma ina kallon duk abin da mutum yake a duk inda yake.
Duk wannan pretending din da kike yi duk na san shi. Ba yadda za a yi mai gadi ya zauna yi miki ƙarya. Ba yadda za a yi miki ƙarya. Idan ba ki ranci kuɗinsa ba, ba yadda za a yi a ce kiranta.
To
Ni dai na gaya miki karin ƙara ji karin ƙara gani.
ni dama na san a gidan
Kin ga da Allah da Annabi ba kin san a gidan nan ba. Kar in ƙara ji karin ƙara gani.
ni da yanzu abin da ya kamata ma a yi shi ko?
Bari in samu in Safiyan kin wannan matsalar.
Ka raba ni da Safiya, dan Allah dan Annabi ka raba ni da Safiya.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. To yaya? Yaya? Me kuma ya faru?
Halicci mutum ba shi da tsoron Allah, ba shi da imani. Haba. Zuwa na je da bala'i da kumfar baki na tadda gida a cike da mutane, su ma kowa ya je akan matsalarsa, ba kunya ba tsoro, duk ta tsara mu, wai saɓani muka yi.
Yau ma haka kika tafi haka kika dawo? Yau ma wata jirgawar ta kuma yi mana?
Ai in ba ci mata mutunci aka yi ba to ba sauyi, saboda ko da yaushe ta ga fuskar lalama ake zuwa mata da ita. Kin ƙi ki bani dama in je in nuna mata ni ma ni ce.
Lallai matan nan in dai rashin mutunci take ji da shi, wallahi wajen ta tarar.
Ato.
Wallahi wajen ta tarar. Dama abin da ya sa fa ban sa aka yi mata rashin mutunci ba, kin san mai gida Hadimi bai sani ba, dan ban sanar da shi ba.
Haka kika ce mu.
To amma in Allah ya yarda yau yana shigowa, gara in gaya masa komai ya ji komai. Ni fa ba abin da yake ɗagan hankali kamar mutumin nan mai kaya yana ganin mutunci na.
Ni wallahi hakunya fita nake ji anti. Kin ga tsoro nake ka hanya ta haɗo mu in gaishe da shi, sai in ga kamar zai mun zancen kuɗin nan, mutumin nan ye kara ye kara anti, mutuncin mu zai zube a idan mutumin nan.
Wannan matar wai me take nufi da mu ne? Wai baki san wajen aikinsa ba ne ba ma tukunna ɗan nata?
Asha. Ai inda na san wajen aikinsa ba zan da gidan nan ba, can zan je in yaga shi. Ina na san wajen? Ai ta ki gaya mana ainihin gun aikinsa, sai dai ta ce mana ya fita tafiye tafiye yake yanzu fitarsa, zancen kenan. Ai ban san gun aikin ta ba anti, kin mance da halina ta.
Ai ni na rasa ma me zan ce. Na rasa me zan ce, to amma bari ki ga ajima. Mai gida yana dawowa zan faɗa masa. An jima zai dawo, in Allah ya yarda in faɗa masa komai. Gobe in Allah ya kai mu da asuba. Da asusuban nan in Allah ya kai mu za ta ga rashin mutunci.
Kawai ke dai wulakanci irin na bil adama dai ta daidaita mata je dan kanta, amma hakurin mu ya ƙare.
Ai ba zai yiwu ba. To ina jin fa ƙarya ma take yi. Ina jin ƙarya take yi, kawai jijjirga mu take yi.
Ni roƙona ma dai ya zama da ɗan, saboda inda ɗan duk ran da na gan shi magana ranar za ta ƙare, amma in ba ɗan yanzu haka ma ƙarya fa take.
To shi kenan.
Sauƙi mata.
Allah ya nuna mana gobe da asusuba. Da asusuba in Allah ya kai mu zan tashe ki kitab. Tunda duk tsiya dai ai a gida yake kwana. Duk tsiya a gida yake kwana. Allah ya nuna mana gobe.
Yanzu kika ka shawara.
Allah ya kai mu gobe.
Amin, yanzu kika ka shawara, asuba in tai in je in same shi, wayo gobe zai sha.
Safiya,
Na'am yaya.
gaskiya na gaji da abin da kike min. Magana ta Allah kenan. Duk duniya ba ni da wata matsala da ta wuce ki. Ba ni da wata damuwa da ta wuce ki.
Ai dole ka ce haka yaya. Dole ka ce ni ce matsalar ka. Tunda ita waccan ƴar gwal ce auro ta kai. Kana son ta, ni ko baka so na, dole ka ce ni ce matsalar ka yaya.
Ba maganar wai na fi son ta ba ne. Ke kin san gaskiya nake faɗa. Safiya, kullum kin ki yadda a zauna zaman lafiya a cikin gidan nan? Kullum yau wancan, gobe wancan, wannan magana yau an yi faɗa, gobe zaman haba. Akan me? An toshe can kin buɗe nan, an toshe nan wancan ta buɗe nan, akan wani dalili?
To amma yaya ai ni ma ni ƙanwar ka ce. Ita ya kamata ta lallaɓa ni ta dinga ririta ni saboda tana son ka, ko ba haka ba yaya?
Za ta ririta ki ko ta lallaɓa ki saboda tana tsoron ki? Inda kin ko nemi a zauna lafiya kin bi ta yadda ya dace, an ko ba komai ba ita ma ta girme ki. Da kin nemi a zauna lafiya kin bi ta sau da kafa, za a yi wannan abin da bai dace ba ne?
To ai ni ba irin biyayyar da ba na mata yaya.
Ƙarya kike, ƙarya kike yi.
Daman ai dole ka ce haka. Da an wanke an baka ka sha.
Ina tsoron ranar da zuciya za ta ɗebe ni in miki bugun wanki wallahi. Ina tsoron wannan ranar. Gani kike kina faɗan maganganu ina ɗaga miki kafa, shi saka duk magana ta zo bakin ki zaki yaba. Ni zaki kalla ki cewa an wanke an bani na sha? Ki fita daga ido na wallahi, wallahi wata ran ranki zai mugun ɓaci. Ya ishe ki haka.
To yanzu yaya zugo ka tai ka zo ka rufe ni da faɗa.
Menene na ziga? Dan na zo na miki magana akan abin da kike na ba daidai ba. Shikenan sai ya zuba miki ido?
To ai ni baka gaya mun, ni baka gaya mun abin da ne ba daidai ɗin ba.
Rashin mutuncin da kike takawa a cikin gidan nan, da hana ni zaman lafiya a cikin gidan nan, da kullum sai an sa ni na yi bambami a cikin gidan nan, shine babban dalili. Fata na Ubangiji Allah ya kawo miki miji, in karkata ki in miki aure ki tafi Ki karata za ki fahimci abin da nake gaya miki. Sai ki gane san ki nake ko ba ƙaunar ki nake ba.
To ai yaya, inda haka ne akwai mafitar wannan matsalar.
Menene mafita?
Yawwa yaya, kuɗaɗe na na gurinka gadon mu. Idan ka tattaro na ka bani, tunda yanzu na mallaki hankalin kaina, sai in fita daga sabgar ku kai da matarka, tunda ni ce matsalarka.
Haka. Ƙwarya kike wallahi, biki isa ba.
Salamu alaikum. Ban sani ba ma cikin kuɗi na ko ɗan kaɗan zan cika masa. Salamu alaikum.
Alaikum salamu. A'a. Kalla kalla kenan. Sanda zuwa.
Yawwa.
Ya na ga kana ɓata rai kamar wanda shanunsa suka yi mushi. Haba.
Baba, ni fa kuɗi na zo karɓa. Magana ce ta kuɗi. Na zo karɓa kuɗi na. 9,500? Kana bin 9,500 a ce har yanzu ba a baka kuɗinka ba.
Kalla. To Allah ne i ba za ka gamu da yaron nan ba. Ina jin shan bamban ko kai. Yanzu nan ya fita daga gidan nan.
Shi Sirajan?
Imana yanzu muka sallama da shi ya fita.
To ni kuma aka ce min yayi tafiya.
A, au, haka ne fa. Allah na manta. Wai da yau da gobe ai duk ɗaya ce. Ni na manta ma ya yi min sallama ya yi tafiya. Ashe haka ne fa.
To babu kina wannan zancen a wajen aikin sa fa da na jefo magana da ake gaya mun ma gaba ɗaya wajen kwanansa 5 ko 6 ma da tafiyar.
Haba dan Allah mantawa na yi. Da yau da goben ai duk ɗaya ce. Da yanzu ka gamu da shi baka gamu da shi ba da na ci da ya yi tafiya ai duk ɗaya ne. Haba kalla.
To baba, yanzu fa kike ce mun fa wai yanzu ya fita fa. To kuma kin da yanzu kina ce mun da jiyan da shekaran jiyan, aba baba.
Kaga.
Wacce zan kama kenan a cikin maganganun da kika yi mun?
Kaga kalla. Dan Allah ka yi haƙuri.
9,000, 9,500, kana bin 9,500 a ce ba za a baka kuɗinka ba?
Da an magana shi sa kike wannan rashin mutunci, kina takama kina da gado? Nawa ne gadon naki a ciki? Nawa ne? A zo a yi zube ban ƙwarya mana. A yi zube ban ƙwarya ki gani da ni da ke waye fi gadon, in ma maganar gadon kike. Sannan da kike wannan maganar, daga ran da aka ɗauki kuɗin nan aka bayar, na zuba su a inda na je na zuba su, mu je ga ni ga ki a duba a gani daga ranar da aka zuba kuɗin nan na ɗauki sisin kwabo a ciki? Na ɗauki naira ɗayanki? Cinki, shanki, sutura ki duk a cikin kuɗina kike yi. Kuɗin karatunki da na biya a kuɗina na biya. Fata na Allah ya kawo miki mijiki aure, in duba na gani in ya cancanta na ɗauki wani abu daga cikin kuɗin naki in bashi wanda zai dinga kula da ke. Shi ma ba wai danƙa masa kuɗin zan gaba ɗaya ba. A'a, wani abu zan ɗauka in baki a san abin da za a ci gaba da yi da shi. Amma ba zan ɗauki kuɗi in baki ba. Wallahi ba zan baki kuɗi ba. Amma naira ki ƙwandala insha Allahu ba zan mutu da na ci gadon ki ba.
To ai yaya, inda haka ne an kusa.
Ta yaya?
Saboda akwai wanda nake so ya kusan zuwa kwanan nan. Ina nan ina jiran.
Wani irin ya kusa zuwa, ya kusa zuwa, zuwan Yesu? Ko yaya? Gashi nan ya kusa zuwa, yana zuwa, amma har yau bai zo ba. Ya zama zuwan Yesu. Ba amo ba labari. Kullum cewa kike gashi nan gashi nan. Ni da ido na ban taɓa ganin sa ba. Ya taɓa zuwa gidan nan ya ce gashi shine wanda yake son ki ya aure ki? Yana ina? Haka son yake, haka zai aure ki? Aljani ne shi? Da ba zai zo ya gabatar da kansa ba? Yayi ba yayi wanki zaki je ki yayi bo abin da zai zo ya dame ki. Ƙarshe nan zaki da kina kuka kina da na sani, ki rubuta ki ajiye. Abin da kika yi sai an miki wallahi. Wallahi ki rubuta ki ajiye duk irin wannan rashin mutuncin da kike tatawa a cikin gidan nan. In dai baki da gaskiya ko kuma da gangan kike yi, ki je gidan mijin. Ko ke ke da shi kiwu ne Laila Majnun ko Romeo da Juliet, sai kin tarar da abin da kika shuka a gidan nan ya same ki a cikin gidan nan. In dai baki da gaskiya.
To shikenan yaya. Tunda dai na ga abin naka haka ne, ita waccan matar ita take zuga ka.
Eh.
Kawai ka je masallaci kai gwanjona tunda ka tsane ni.
Ƙwarai kuwa, in ma masallacin ne zan je in ba da sanarwa ya kamata a kaɗa miki ƙararrawar, in ma kaɗa ƙararrawar ne a kaɗa. Ubangiji Allah ya kawo wanda zai gani ya taya, ni kuma in sallama a ɗauke ki a kai ki, shikenan kowa ya huta.
To idan an yi shelar in aka yi auren ba sai a gani in zan zauna ko ba zan zauna ba. Yaya, ni ka tsane ni wallahi, so kake kawai ka ga na bar gidan nan saboda matarka.
Ya fi dai, ƙwarai kuwa, in haka kika ɗauka a rai ki ɗauka.
Kalla kenan.
Albishirinka, ka ƙaro min yanzu na 1,500.
Me?
Idan an haɗa nama.
Taɓija. Ai babu da a ce shi ne a nan Sirajan yana ina, da a ce shi ne da na dakar yanzu na karɓi kuɗina. Kuɗina zan daka yanzu sosai in karɓi kuɗina.
A'a, yo me ya kawo sai ka daki Siraju? Da ke ni, gani na sauko. Da ke ni.
Yanzu baba ina da keke ai sai ciko ya biyo getai.
A'a. To ai Siraja baya nan, kuma shi za a daka, to na fanshe shi. Da ke ni ni. To me ya kawo magana duka a kuɗi? Yanzu kai lissafi.
9,500 nake bi a biya.
To yanzu ka kawo min na 1,500, kaga in ka haɗa nawa kenan?
11,000 kenan.
Yawwa, to idan Sirajo ya dawo sai ka kawo mun na 4,000. Kaga in ka haɗa lissafi nawa kenan?
15,000 kenan.
To wallahi haka zai take i baka kuɗinka.
To baba ni to tunda ni dai na fi janye magana dukan ni da kanni baba. Eh, tunda magana ce ta kuɗi na ce a bani an ce in karo. Ni baba da kanni.
Wallahi ba zan dake ka ba ne da kake kawo mun nama kuma na dake ka.
To kuma yake za a yanzu da an ce an bani kuɗin nan nawa, eh tinke nan sai je in siyo.
Kaga.
No amma
Dan Allah ka tsaya. Wallahi Sirajo yana dawowa. Wallahi zai tattara kuɗin ka ya baka. Kaga da ka karɓa daga nan sai kai kasuwa ka sai tinkiyarka. In aka baka dumus ya fi daɗi cin ƙirga wallahi.
Wallahi daga Siraja. Wallahi daga Siraja ba wallahi da kuwa zabi.
A'a, kamar ya da kuwa. Kuɗin ka za ka karɓa cas ba. Har amma kalla ɗin nan ma baya gane abu wallahi. Haba. Yanzu za ka kawo min nama yanzu ko ba za ka kawo min ba na 1,500 ɗin? Ba zai kawo ba. Ka ba da lissafi ka kawo min na 1,500 ɗin yanzu. Kaji. Sha sha sha. Wallahi da ya kawo sai a haɗa mai bil ɗin kuɗinsa. Cas a bashi.
Ya Hujjaj, barka da zuwa. Wa alaikum salam. Hajiya ɗan dakata. Ki yi haƙuri. Abin da yasa ni bakin aiki na nake. Alhaji ya ce duk wanda zai shiga gidan nan sai da sani na. Sai na san waye shi, daga ina izo, gurin wa izo, wajen Hajiya Amina izo, ko ko wajen Hajiya Safiya izo, ko ko gurinsa izo. Shi yasa nake so in ji ke yanzu gurin wa kika zo?
Jarida kenan, gun mai gidan nazo. Mai gidan nazo.
Alhaji? Allahu akbar, Alhaji mutumin kirki.
Dakata, gun Anta Amina nazo, ni ban ce ka sayar min da jarida ba. Ni kan wurin Anta Amina ce.
Amin, mata gidan?
Eh.
Mutum ne kirki.
Uwa ɗaya uba ɗaya nake da ita.
Ka ai matan nan mutum ne kirki. Kin ganta da ke ganta? Kin ga in ke ga na ci a gidan nan ita ce. In na sha ita ce. In ke ga an miƙo min ɗan tsummokarin da Alhaji ya cire, an ce in je in nema in tafi da su, to Hajiya ce. Amma daga ran da ta sa kafa ta bar gidan nan, yini nake da yunwa. Saboda ita ɗayar, ita ai kanwa Alhajin, ai ba ta da kirki, ai ko kaɗan ba ta da kirki. Ko kaɗan da ke ga idan ta ɗora abinci a gidan nan to ba da rabo.
Za ta aikata, za ta aikata.
Ba ta da kirki, ba ta da mutunci. Wannan da kika ganta ai fitsararriya ce. Na gaya miki. In kin ganta ke yi alhajin wuka wuka ta dinga araba gado a ban nawa, araba gado a ban nawa, araba gado a ban nawa, in zuciya araba gado a ban nawa. Ya ke mata abin nan.
Shi din ma?
Mai gidan ba?
Ni balle kai ka ce kana ganin waƙi'a.
Shi yasa ke gani ke dan bin a hankali. Matsala ta kawai a gidan nan. Dan kuɗin kashewa ne kawai ke dan yi min wahala. Ko da ita ma
Can dai ta matse muku. Ka ganka da wannan surutun naka? Ka ganka da maganar Yanzu dai na sani gaisuwa kake da roƙon iri gashi maza.
Ai ba ta da kirki ne.
Ai ta fama.
Na gode. Na gode, Allah ya saka da alheri. To wannan ina samu na alada. Ko kure da ko mai data. Allah ya saka miki da alheri. Allah ya kawo wani bakon kuma.
A kai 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 a Alhaji. Ya na ga kana ta cuku-cuku da babur kana ƙoƙarin dora shi akai, ba fa mutum ba ne.
Garzali, atisaye nake yi yanda zan samu in naje na yi budu-budu da makanike na sai na masa duka yau.
Wannan babur ɗin jiya fa ka karɓo shi daga gurin bakanike.
To ba shi ne nake gaya maka ba, jiya jiya na karɓo mashin ɗin da gurin gyara bai kawo ni gida ba, kuma yanzu gashi ya gaza kai ni kasuwa. Shi yasa nake so yanzu ka taya ni mu naɗa gammo in ɗauki mashin ɗin nan ka in mayar masa da shi, ina dire shi shi kuma ma dukan tsiya.
Ai duk laifinka ne ai.
Ta yaya zai zama laifina?
Saboda makanikin ka baya amfani da kayan gyaran mashin na Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited.
Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited sun tanadi kayan gyaran mashin mafiya inganci, kaca, sprocket, blow inji da dukkanin kayan mashin sababbi kuma original. Don ƙarin bayani a neme mu a babban ofishinmu da ke kasuwar Ƙofar Ruwa, shagon Umar Awal Ali mai lamba 278 ko kuwa lamba 279 Ibo Line, ko shagon Alhaji Nazifi Idris, ko a lambobin waya 09031933050 ko kuma 08060383988. Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited, sayan nagari mai da kuɗi gida. Assalamu alaikum. Ai kasuwa ce ta kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya, an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama kayanka ba su saba da hannuna ba, ga abin ka nan.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Biz Classics. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Lesi na Thailand ku je. In za ku je Biskila.
Jallo, waya na ganka haka, wai me ke faruwa ne? A har tambaya ta ma kake yi? Ka duba ka ga yadda ka bar ni mujigu mujigu, wujiga wujiga da ni. Fi sabillahi ina dan uwanka, kai bi ba ka sharshar da kai. Kaga magana ta gaskiya laifin ka ne. Ba yanda ban yi da kai ba, ka rungumi sana'ar mu ta gado. Kaga da Allah kar ka gaya mun ba sukari. Kai kana so ka ce da ni kai noman kake yi? Kwarai kuwa, domin a wannan zamanin babu abin da ifi dacewa da ɗan Najeriya sama da harkar noma. Domin noman yanzu ba irin na baya ba ne, ya canja salo. Shakka babu, kamfanin MJD Global Concept Limited ya tanadar wa manoma injinan aikin gona tun daga noma har zubawa a buhu. Muna da injinan haro manya da ƙanana daidai aljihu ba sai kun duka ba. Kuma akwai injin yin shuka, tarakta manya da ƙanana, injinan saka taki da na ban ruwa. Muna da thresher don cire muku shinkafa, alkama, gero, gyaɗa, masara da dawa. Kai abin dai sai kun zo kamfanin MJD Global Concept Limited. Bugu da ƙari kamfanin na bayar da horo ga manoma domin samun sabbin dabarun noma na zamani a sauƙaƙe. Muna da rassa a Kano, Katsina, Kaduna, Jigawa, Sokoto, Zamfara, Kebbi, Abuja, Arewaci da Kudancin Najeriya. Za ku iya tuntuɓar mu a lamba 199 Hakimi Street a jihar Jigawa, ko a lamba 42 Zaria Road Na'ibawa Kwatas daura da gidan Fet a jihar Kano, ko a lamba 4 Waterboard Road Dutsen Ma a jihar Katsina, ko ku kai tsaye ku tuntuɓi lambobin wayar mu 07067158845, 08031512611. MJD Global Concept Limited. Assalamu alaikum. Mai magana Alhaji Jallo. Kaga dan uwa, a koma gona kawai dan noma shine tushen arziki.
Ai anti, gida kan billahi lazi masha Allah salatan nabi kowa murna, kowa murna. Anti ta samu wajen zama wallahi. Allah Ubangiji ya kada hau.
Ni na san halin da nake a ciki a cikin gidan nan. Matsala ta ɗaya a cikin gidan nan. Ƙanwarsa.
Ƙanwarsa?
Ita take shimfiɗa komai a cikin gidan nan sai abin da ta ce, in bata ce ba ba Za a yi ba ni nawa a banza yake.
Eh, ki ce jarida da Lula ita ya sayar min ta tabbata.
A bai miki ƙarya ba, tunda a gabansa ake duk abin da za a yi akan idon shi ake yi.
Ki ce dai yanzu ta zama ma ita ce matar gidan. Na rantse da Allah ba zai yiwu ba. Ba ke ba. Ni ma gani nake na warke. Anti, kwantar da hankalinki.
Na'am.
Wallahi zama a gidan nan daram. Mai na'ura ta samu katifa, Allah sai dai ta ɗauki takalminta a ka ta yi waje.
Ke, ke, ke! Wa kike ta tattara ta bar gida?
Ke.
Kin san matsayina a gidan nan? To inda mai gidan nan ya zauna na zauna. To ni kanwar mai gidan nan ce.
Allah ya sa uwarsa ce ke.
Idan kin ga na fita, mai gidan nan ya fita. Gidan ubanmu ne. Ita ma kanta a raɓa take, dan ba gidan mijinta ba ne, gidan ubanmu ne, gidan ubana ne. Ita ma kanta a raɓa take. Yau idan na ce ta bar gidan nan, wallahi azimi sai ta bar gidan nan. Kuma ke waye ya baki ikon shigowa gidan nan? Waye ma ya baki izinin shigowa gidan nan?
Gwada an gani ko za ki iya fidda ni?
Ina ludayin? Ludayi!
Ma ba ke je ki.
Matsa! Ludayi! Ludayi!
Sha. Anti, ki ce kariya aka ajiye miki a gida. Wallahi, ni zan yi maganinta. Gida dai ina kin shigo sai a makara. Fita a gidan nan in kin ga kin fita to makara ne ta fidda ki Allah. Amma wallahi sai na yi maganin yarinyar nan. Ta bayan gida za mu bullo mata.
To shikenan.
Da ni take zancen.
Ludayi! Ludayi!
Wata Maka da Madina. Allah
Waye ya baka izinin ka buɗe wa waccan 'yar iskar ta shigo mana gida? Ludayi, yaushe ka fara ja da umarnin Alhaji?
Hajiya.
Ba ta yi kar a ƙara barin wani ya shigo gidan nan ba in ba tare da izinin masu gida ba?
Hajiya ya haƙuri. Ya haƙuri hajiya, ya haƙuri hajiya. Sukari baki farin banza.
Ya aka yi ka buɗe mata kyat ta shigo mana gidan nan?
Hajjaji gani nan ita ma 'yar gida ce.
Kamar ya ita ma 'yar gida ce, ta ya aka yi ta zama 'yar gida?
'Yar uwar hajiya.
Ya aka yi ta zama 'yar gida? Ita wace ce a gidan nan da aka ce 'yar gida ce?
'Yar uwar Hajiya Amina ce.
To ita Aminan an gaya ma 'yar gidan nan ce?
Amina ma gatsi ba hajiya?
Ni zan cewa Amina hajiya? Wai Ludayi, me yasa kake min irin haka ne? Ita ma Aminan kariyar ce, a yau na ce ta bar gidan nan sai ta bar gidan nan. Don haka kar ka ƙara buɗe wata 'yar iskar yarinya ta zo tana gaya mana magana cikin gidan nan.
Wannan haka yake. Allah ya taimake ki hajiya.
Maza maza je ka buɗe mata get ta fita.
Allah ya taimake ki hajiya.
Ka je ka buɗe get ta fita na ce Ludayi, ko ba magana nake ma ba.
Ki yi haƙuri hajiya. Ai ce kai za ki kore ni.
Yaushe ka fara raina ni ne Ludayi?
Alhaji ya yanki. Na?
Ludayi, ka fita daga idona, za ka rasa abincinka a cikin gidan nan. Wallahi ina gaya ma duk ran da ka ƙara barin wata 'yar iskar mata ta shigo gidan nan, wallahi a bakacin aikinka.
Ya haƙuri.
A bakacin aikinka Ludayi, kuma yanzu ina umartar ka maza maza ka je bakin gate ka buɗe mata ta fita.
Ya haƙuri hajiya.
Ta fita ta bar gidan nan.
Ya haƙuri hajiya. Ya haƙuri hajiya.
Maza ka je ka buɗe mata gate ta fita.
Ya haƙuri hajiya. Ya haƙuri.
Ka fita, ka je mana ka buɗe mata gate ta fita na ce.
Hajjaju. Hajiya. Fara baki farin banza ba. Allah ya taimaki hajiya.
Za ka tsaya yi min surutu ne ko
Allah ya taimaki hajiya. Ni ai kin ce zaki kore ni.
ina magana kana magana? Ka je ka buɗe mata gate ta fita.
Ai ke kika ce zaki kore.
To ka je ka buɗe gate ɗin.
In na buɗe ba kora.
Je ka.
To hajjaju. Yanzu yanzu ku za'i.
Yan iskan mutane da basu san darajar mutane, ba su san darajar dukiya ba.
Ya haƙuri. Haba hajiya baki farin banza ba.
Ka je ni ka buɗe mata gida ta bar gidan nan, bana son ta ƙara minti ɗaya a gidan nan ba ta fita ba.
Kowa ya ganki ya. Farin farin hajiya.
Yi? Ba su san darajar dukiya ba, za su zo suna wulaƙanta mutane.
So in kama bakin aiki na yaushe zan bari in yi saki na dafe a ce Alhaji ya sallam hajiya hajiya ji mutum Maka da Madina.
Ludayi! Ludayi! Ni dama ashe tijarar ina da kake faɗa tabbatacce ne?
Yi ƙasa ƙasa hajiya, yi ƙasa ƙasa hajiya.
Ashe dama fitsararriyar da kake faɗa fitsararriyar ce?
Kin idon ki ya gwada miki. Ai dama na gaya miki kin ga yarinyar nan? Ita ta yanke wa rashin mutunci cibiya.
Na ga alama.
Ita ta yanke wa fitsara cibiya.
Na tabbatar.
A gidansa aka goyi rashin arziki.
Na ga zahiri. Duk abin da ka lissafa babu abin da Safiya bata tara ba, yarinya kamar 'yar talla.
Mai ɗan kirki kirkin dama shi mai gidan.
Wannan kan ka faɗa.
Saboda yayanta akwai kirki.
Wallahi wannan ka faɗa halin ya abba ne na sani, amma ya ajiye wata shagiyar 'ya a gida kamar 'yar Allah ba ni?
Eh, to ai dama na gaya miki na ce shi dama in ya zo da ke ya zama iri na ba shi da zuciya.
Wannan kan ka faɗa.
In ya zo ta dinga fa a raba gado a bani nawa, a raba gado a bani nawa, a raba gado. To yaya zai a yi?
Ka ce duka shi ma ya rage kawai ya sha a cikin gidan.
A ƙwarai da gaske yanzu hajiya abin da rage. Ki samu ɗan abin da aka samu. Ki bani lambar wayarki a rubuce. Kai da kai a gidan nan. Ki bani lambar wayarki a rubuce. Idan za ki zo gidan nan sai ki sanar min. Ni kuma sai duk abin da ya kamata sai in gyara miki.
Ludayi?
Na'am.
Kai ɗin hawaya ne da kai kana mai gadi a bakin gate?
A'a, ai dama wa ina nufin da kuɗin katin, da kuɗin layin da ake sawa, da wayar, da ɗan kuɗin duk sai ki haɗo ki bani.
Saboda a CBN nake aiki ni?
Gidan talabijin na CTV?
Kai ba na ga alamar tsohon ɗan kallo ne ko?
Eh.
Gaskiya.
Ai su Eldorado su Kelma.
Ni duk ba wannan ba.
Ai duk mun ji.
To wallahi ka san da zuwanka duk ran da na zo ni gidan nan sai na tara gidan nan ko ni ko Safiya. Mu zuba, ba ni waje.
Hajiya.
Da Allah ka bani waje.
Fita zaki ko? Zo.
Zama zan yi tunda an binne cibiyata a gidan. Shuta kan wuce a kanka.
Ni?
Ka bani waje na ce.
To.
Fita. Rainin hankali kawai.
Kai da ganin wannan ka san abin nan.
Yauwa, gwara ma da na same ki a nan. To ke kuma me kike takama da shi da har kika kawo wata yarinya fitsararriya take gaya wa mutane magana a cikin gidan ubanmu? To ko ke biki isa ba balle ita, ko ke biki isa ba balle ita wallahi. Dan ke ma a kare kike, a yau na sake ki kin saku, a yau na ce ki bar gidan nan wallahi sai kin bar gidan nan.
Ba wani abu ne yake damun ki ba, rashin miji ne. Shine yake damun ki. Sai yasa na ce ki a taimaka miki, ki taimaka a je a samu miki abin da za a taimaka miki ki samu mijin aure.
Magana za ki gaya?
Kin ki wanda zai samu ya kwashe ki, in Allah ya taimaka ki samu ki zauna, in baki zauna ba saboda wannan halin naki ba kowa ne ma zai yarda ya kwashe ki ba.
To ayan biki san wani abu ba, masoyina ya kusa zuwa. Shauran kiris kuma ki sani ko na ya aure wallahi tallahi sai na dinga bibiyar ki saboda ba zan bakki ki miƙe kafa ki dinga abin da kika ga dama a gidan nan ba saboda gidan ubana ne. In kun yi zuciya ku yi naku ku tashi.
Allah ya sa ki samu wanda zai kwashe ki. Saboda hali. Allah ya kyauta. Abin da kan wannan tawa ta faɗa gaskiya ne. Gaskiya ba za mu zauna ba, dole ne mu tashi tsaye. Allah ka taimake mu. Allah ka yi mana maganin masifar duniya. Annabi rahmat.
Wai an yakwa Karima da gaske kina zuwa aiken nan da nake yi miki kuwa? In na aike ki gidan matan nan ku kina zuwa? Dan ba zai yi in kina zuwa ba kullum kullum magana ɗaya, jiya yau kullum magana ɗaya. To ni na fara tunanin ma Karimi ba kya zuwa aiken nan da nake yi miki.
Wallahi anti ina zuwa. Kullum kika tura ni wallahi sai na je. Na rantse da Allah so take kawai ta haɗa mu, gashi yanzu har kin so mu yadda da ita fiye da ni. Zan zaɓe ta ne akan ki anti. Kin sani sarai matan nan bata da sauƙi, sannan yau da na je ma na ji gaskiya, wai ashe duk ƙaryar da take mana wai ɗan nata ma baya nan. Ya tafi baya Najeriya. Ya sha te mai yawa daga shi har ita bashi ake bin su, ya gudu ya bar ƙasar.
To baya Najeriya ina ya je? Ina ya je kenan?
Ki bari zan yi iya ƙoƙari na in ga an karɓa, don Allah kar ki sanar da shi, kin ji.
Na yi haƙuri na yi in yaya kenan ni da ba kayana ba. Na fa gaya miki kayan nan fa mai gida ne yake ɗaukowa fa yana kawowa mu siyar mu ɗan samu alkhairin mu ya kai musu kuɗin su. To kuma sai in gaya masa cewar har yanzu kuɗi ba su samu ba. To shi kenan yanzu ni na gaji, abin da za a yi shine yanzu bari ya shigo na gaya masa cewar ku tafi tare da ke da shi, ni zan zara hannuna. Zan zara hannuna kawai na haɗa ki da shi ku je shi ya ansa kuɗinsa. Tunda ni dai na ga abin gaba ɗaya ya zama walawala ba gaskiya a ciki. Na gaji, ba zai yi ki zo ki dinga haifan min da fitina da matsala a cikin gida tsakanina da mai gidana ba. Ba zai yi ba wallahi.
Don Allah ki yi haƙuri anti, kar ki faɗa mishi.
To kullum fa sai ya tambaye ni maganar kuɗin nan, mai kayan nan yana ta tambayarsa cewar a kawo kuɗin kaya. To ni kuma ya kike so na yi? Ya kike so na yi da shi ni kuma?
Ki bari anti, yau idan na je in ya so ko hukuma ne sai na haɗa ta da ita. In ya so tunda su sun fi ƙarfinta su karɓan mana mu baki. Don Allah don Annabi kar ki gaya mishi. Ki bari zan yi ƙoƙari in ga ta bani na kawo miki. Kin ji?
Na yi haƙuri kayana ne? Sai na yi magana kullum ki ce na yi haƙuri? Haƙurin zan ci?
Ni ma shi take bani
Inda kayan nawa ne ai da tuntuni dole na ɗaga mata ƙafa. To kayan ba nawa ba ne, kina fa jijiya abin da muka yi da mai gida akan kuɗin nan fa. To bari ya shigo kawai na haɗa ki da shi ku je tare a je a anshi kuɗi.
A'a.
Kawai abin da za a yi kenan, na gaji ne.
Ba sai ya ji ba. Don Allah kar ki gaya masa, ki yi haƙuri zan yi duk yanda zan yi ta bani kuɗin nan. Ni ma fa ba so nake ba. Ba na jin daɗin abin da yake faruwa, kawai na rasa yanda zan yi ne. Don Allah ki yi haƙuri.
Ni goben Allah kai mu zan je in same ta, idan ta ki bani ni da ita kawai zan haɗa ta da hukuma, tunda ɗanta da take magana a kansa. Na ji labari baya ƙasar nan, zan haɗa ta da wanda suka fi ƙarfinta in ya so su karɓa mata kuɗin kinji.
Kai Garus, amma dai kai kaɗai ne ko?
Normal ne.
Ka san fa ni ba fa wani cika fa yadda ne a fa a zo guri na ba.
To kai baka san ni waye ba?
Kai tsaya. Gaskiya Garus fa yarinyar nan fa ta yi min halacci.
Allah mutumi na kana magana Halimatu Sadiya kenan.
Kai dai bari.
Ai abin kamar wasa ka ga dai abin sai kan kama yake yi nake gaya ma.
Allah.
Allah wallahi ko da yaushe nake gaya ma ana joni.
Ni yarinyar nan fa da kai sake fa.
Ban gane da ne suke ba, me kake nufi ne guruza ya akai ne?
Kai dai kawai a bar wannan magana dan na san yanzu yanzu sai ka hau. Kamata yi a ce kamar yanda yarinyar nan ta yi ma halacci. Kamata yi kun tsaye da magana. Kwata-kwata fa babu fa wata tsayayyen magana fa akan.
Kakka damu, ka gane in ban da wannan gayan ma Siraja ya raina mun hankali, wai daga bashi baseball me sai kawai kullun sai na rinka zuwa wajen a rinka ce mun baya nan baya nan kuma ba baseball, me yake nufi kenan?
To ai kai dole ne zai latsa ka. Da da ne ba zai ma haka ba. Gaba ɗaya ka yi salan mace ta sa ka ka canja rayuwarka.
Ai guruza, kai daga ganin kura ka san za ta ci mutum, kuma shi ma ya san ni wane ne. Next time idan zan shiga wajen ka gane, zan shiga da eya ne, ka gane kenan.
Eh, ina jin.
Idan na je wajen aka ce mun baya nan ko kuma ya ne, zan zara wukan ne. Allah ba wani mai ce mun baya nan ko wanda yake ce mun yana nan, kawai zan sa musu sara ne. Kaga idan ya zo za su iya bashi labari har inda nake zai iya kawo mun kuɗi na.
Wai yanzu kana maganan ma bai ba da cittar ba.
Ba abin da ya baya kuma ba mashin din.
Zo mu je.
A tsaya guruza, ba sai ka je ba. Ba sai ka je ba, kamar yadda nake gaya ma zan ƙara yin hawa a wajen. Duk abin da ya dace idan na je zan yi. Kaga idan ya zo za su iya bashi labari, zai iya samu na har area ya kawo min lissafi na, dan ya san ba abin da ba zan iya yi wani. Kawai ka shiga ka ci gaba da business ɗinka, ka ƙyale ni nan, akwai inda nake so zan biya, ba can zan yi ba da adres.
Shiki Garus, in za ka fita fa ka rinka fa an kare mun fa.
Normal ne ba ka da kes. Ka san ni kadai nake durowa wajen nan, ni wani ma na yana giggittawa a wajen nan zan kaddamar mai ne.
Amma ni ka ba da ni wallahi. Wai ka tsaya, wai budurwa wai ta sa ka zubar da makaman haba. Ai ni da
Abokina baka shiga irin shauƙin nan ba ne.
na me?
Shi irin wannan shauƙin da na shiga mana.
To ai babban shauƙi ka ji kanka na ba da tashi.
Kai dai kawai ka shiga ka ci gaba da business ɗinka, ni zan yi can.
Je ka, je ka, ina ji ma an kai aure ka zama mijinta ce.
Guruza! Normal ne ya hakan ma.
Shikenan.
Ko sai na shigo ne?
Wane ne?
Ni ne.
Kai.
Ni ne.
An.
Ni ne. Ni ne baba.
Kalla.
Eh, ni ne. Eh, ni ne, ni ne.
An da zuwa wallahi kaga abinci nake ci wallahi kun ga haba.
Babu ruwana baba, babu ruwana da abincin da ke ci. Magana ta gaskiya. Baba ya maza mu yi haka da ke. Baba, in tafi daga siyo kuli-kuli sai ki zo kawai yaran nan ki tattara su duk su ki karɓe balangu har na 1,500. Ga wancan kuɗi ina bin ki, ga wannan baki biya ni ba. Haba baba.
Ba mu yi da kai cewa za ka kawo mun tsire na 1,500 ba, da na gaba ka kawo ba. Shi ne ni kuma na ɗauki ƙafata na je gurin yaran ka baka nan suka yanka mun tsire na ne ta wawata.
To ca ne zan baki? Ni mun yi da ke zan baki?
Au, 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 dama ba za ka bani ba shi yasa ka ki kawo mun. To ai ni ban sani ba, da na je saboda yaranka sun san darajata da ƙimata kuma sun san cinikayya muke yi da kai. Ba sana ni ba suka yanko mun suka bani. Saboda Allah, saboda Annabi, kai ka ce baka san kimata ba, kai da muka daɗe muna cinikin nan da kai. Kuma dan Allah, dan Annabi kalla. Wallahi tallahi ka rage hannu wallahi a tsiren nan naka. Wallahi lokaci guda ba da na karbo shi na zo na zauna haka na cinye shi na sha ruwa. Haba kalla, a rinka yi dan Allah.
Tabdijan.
Duk abin da za ka yi dan Allah.
Wallahi wallahi baba, wallahi baba, ina ma ke sa'a ta ce, billahi allazi la ilaha illa huwa, ina ma sa'a ta ce ke.
Eh?
Billahi allazi a turo min shi.
Siraje ya yi tafiya. Wallahi ya koma. Jiya jiyan nan dan in gaya maka ya koma.
To da ya zo bai ajiye kuɗi na ajiye mun ba.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na ma manta da maganarka.
Lalle za a yi bala'i da ni a garin nan.
To duk wanda yake bi na bashi, kana ji? Duk wanda yake bi na bashi yana dawowa Siraju. Na ce Siraju, kowa da kowa na gaigaya mai abubuwan da na ci. Ya ɗauki kuɗin kowa i bashi. Ni na manta da maganarka. Ka san abin da za mu yi?
Ni dai ban san me yake faruwa da ni ba.
Ka san abin da za mu yi da kai? Ka san abin da za mu yi da kai? Kana da lamba akawun ɗinka?
Wani irin akawun? Ni wani akawun na sani?
Tura mishi zan yi sai turo ma kuɗinka ta akawun.
To ya sa ni mu wani akawun nake da shi? To ni abin sai a bani kuɗi na kawai. Ni fa baba, ni fa cinikin nan da ke wallahi kwata kwata ba na son sa. Ba na son cinikin nan da ke wallahi.
Nama ne dai ko? To na daina zuwa siye. Tunda dai har yanzu baka san daraja ta ba akan nama. Je ka.
Kai. Kai.
Na ce ka je.
Kai.
Duk ranar da Allah ya kawo Siraju, in Allah ya yarda ba zan manta da kai ba.
Wallahi.
Babu abin da za ka yi mun. Sai ka zauna
Na ma ba sa tashi. Allah.
To ka yi sa'a. Ya tafi. Sha sha sha. Dan an ci namanka za ka zo kana terere da ni. An ci. Yanzu ma na sake tukuba wallahi inda zan rinka zuwa ina siyan nama. Na daina siye a gurin ka.
Tsananin so nake wa matata. Tsananin so nake wa matata.
Zura haka?
Ba wannan wani itace ne aka bani, wani malami ya ce.
Daga yau ka daina zuwa ofis. Kamfani ni ce zan ringa zuwa ba kai ba.
Dan tsananin so nake wa matata.
I love you.
Kai na san salon fuska ya kare ma ai. Ai ni da kai sai dai mu haɗa majalisar shan shayi mu gaisa, kai ko ofis ɗin nan wajen rot.
Me faru?
Ki so ni sosai mu damke soyayya.
Zuhura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsananin so.
So nake wa matata.
A'a, me za ka ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin a tamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yaƙi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Amarya. Na'am. Wai kin san ko wannan mutumin da ya dan samu faraga a kasuwa ko kaka yake sai ya ce zai ƙara aure?
Ni ma haka na juwai daga sama zai yi aure. Shi ko gaziya ma baya yi.
Na ce ban isa ba ne? Wato haɗin kai ya tashi ko? An ji zan ƙara aure da kullum ana cikin bala'i da masifa.
Wai kai dan Allah dan Annabi baka san shekarunka ya ja ba? Mu biyun nan ba mun ishe ka ba?
Shekaru daban tsufa daban, gagau nake ji na kuma shaida ne kun san haka. Kun gwanan da Allah ni fita zan yi. Salamu alaikum.
Da wannan ya dogara kenan.
Shakka babu, getta tsufanku da Pure and Broken na kamfanin BF Suma, sinadarin haɓaka garkuwar jiki da tada komaɗa ku dawo ras kamar lokacin samartaka da 'yan matanci.
Kamfanin BF Suma dama ce ga kowa, masu aiki, matasa, maza da mata, wajen samun riba ga dukkanin kayayyakin da ka siya. Sannan a duk ƙarshen wata a turo maka wani kaso daga cikin ribar da kamfanin ya samu akan kayayyakin da ka siya a wajen su.
Za a iya samun waɗannan sinadaran kayayyakin itatuwa a babban ofishinmu da ke gidan zu lamba 143 gate na biyu, ko a 08063149927 ko 08121484848 BF Suma.